Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa cikin shirin namu na Dausayin Alkur'ani, a inda muke tattaunawa tare da Malam Ismail Ali Yunus akan wato wannan maudu'i mai matuƙar muhimmanci na ba da kariya ga Alkur'ani mai girma. Malam Ismail, kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun fara jin bayani akan kariya ga Alkur'ani tun daga kan wato shi kanshi annabin da ya zo da Alkur'anin, irin gwagwarmaya da ya yi wurin ainihin ba da kariya ga wannan littafi. To za mu so malam ya ɗora mana da bayani akan hanyoyin da shi kanshi Alkur'anin ya bi cikin ayoyin da Allah subhanahu ta'ala ya saukar, da irin salo da usulubi da ya bi wurin ba da kariya da nuna wato da kore shubuhohi da masu ainihin kawo bara suke kawa, da kuma irin gwagwarmaya da manzon sallallahu alaihi shi ma wurin ba da kariya ga wannan littafi.
Da yawa za mu ga cewa dukkan wani rubutu da wani zai yi na wani littafi, za mu ga ko a farkon rubutun ko a ƙarshe, musamman ina son Allah ya sa wa abin karɓuwa wannan rubutun nasa, za ka ga sai ya yi wani abu na ƙasƙantar da kai na nuna cewa akwai rauni a tare da shi ko a abin da ya rubuta, wanda duk ya ga ba daidai ba yi masa kyakkyawan zato.
Na'am.
Ka gane ai, ko mutum ya ga wani halal a ciki, za ga wannan ɗariƙa ce ta marubuta cewa mutum abin da ka gani na ba daidai ba kai masa uzuri ka gyara ko ka yi wannan ɗinsa.
Ƙwarai. Sosai.
Yanzu kuma waɗanda aka samu zamani na ci gaba, za mu ga wannan suke rubutu a yanzu a yayyu, mutum zai rubuta a jikin littafin ko da na sayawa da email da lambar waya da waya, cewa duk wannan ya ga wani kuskure ko wani yana da wani iktira ya tura masa da wajahinsa.
Ƙwarai. Sosai. So email ko lambar waya da za a iya neman shi, ƙwarai, a bayyana mai.
Saboda haka amma su a na baya da yake babu wannan hanyoyi na wannan, amma dai mutum zai ce duk wannan ya ga ba daidai ba, kamar Imam Shafi'i yana iya tana cewa wa in kana kharqun faddariku bi fadlatin min al-hilmi wal yuslihu man jada miqwala.
Imam Shatibi. Man jada miqwala.
Saboda haka idan an samu wani abu da yake wani kuskure a ciki ko wani abu da yake ya fice daga ka'ida, to a yi masa afuwa. Wanda zai a samu wanda a karɓe shi da yadda ya zo, kuma a sami wannan kana kharqun faddariku bi fadl min al-hilmi a karɓa haka da haƙuri. A samu wanda yake ya iya ya san wannan fannin igyara, ba kuma kowanne kare da doki ne, amma a wannan iya san fannin igar da ba daidai ba, ba na san zuciya ba laifi igyara ya ɗauki abin da zai to.
Ba laifi ya mai gyara.
Umuman za ga magabata suna magana akan irin wannan wajen rubutunsu. Duk littattafan da suke za ga kowa ina wannan, amma Alƙur'ani shi ɗariƙarsa sai ta sha bamban, saboda cewa shi ba aikin mutum ba ne.
Na'am. Ƙwarai.
Buɗewa farko Alƙur'ani abin da ya mai fara cewa alif lam mim, sai ce zalikal kitabu la raiba fi.
La raiba fi.
Kana buɗe abin da zaka fara tun daga tashin farko wannan littafin da ƙalubale ya fara cewa babu wani abu da yake na ba daidai ba a ciki, babu kuskure a cikin wannan littafin.
Ƙwarai. A cikin shi.
Saboda haka idan ba Allah ba, wane ne wanda zai yi iya wannan a ce ba a samu marubuta masu ilimi sun ko hankalinsu bai kai kan wannan rubutun sun dawo sun fara yin karatun wannan tun da ice babu a wannan yadda za mu fito da kuskure ko aibin wannan littafi.
Gaskiya ne.
Alƙur'ani to da abin da ya fara kenan.
Gaskiya ne, wani aiki sai Allah.
Wani aiki sai Allah. Alif lam mim, alif lam mim ɗin nan duk duniya yanzu ba wannan ya sa abin da Allah yake nufi da wannan.
Ƙwarai.
Kuma harafai ne ga sunan guda uku, kuma daga cikin sun harafan da su Laraba suke magana ne da su, da su ake rubutu.
Ƙwarai, da su ake rubutu.
Kuma saboda haka da ya ce alif lam mim zai ce zalikal kitabu la raiba fihi. To wannan littafin babu kokwanto cewa daga gurin Allah yake, babu kuma gyara a cikinsa da shi ne, babu kasance kokwanton cewa da gurin Allah yake.
Ƙwarai.
Sannan babu wani duk wani harafi da za gani ko wani baki, babu shi ma shakku cewa da gurin Allah yake. Kuma haka ya kamata ya zauna a wannan gurin a bugiransa, babu gyaran wani larabci ko wani nahawu ko wani sarfu ko wata, duk inda ka gani komai bin kwakwafin ka haka ya kamata a wannan gurin zauna.
Gaskiya ne.
To wannan kaga ƙalubale ne kenan.
Gaskiya ne. In ma wani ma mai Ƙoƙarin karambanin ya ga wani abu da ya tunanin kuskure ne, to ya fara tuhuman fahimtar shi.
Fara tuhumarsa. Saboda haka shi sa za mu zo Allah da nan gaba mai bayani, mu ɗauko irin yadda wasu suka zo kawo irin lokacin abinda za mu yadda salaf, yadda da salaf da kuma hatta malamai mutaakhirun na zamani, yadda suka dinga yawa waɗanda suka yi karambanin cewa za su ce akwai gyara a cikin Alkur'ani, suka dinga bi suna ɗauko wasu gurare su ne musu raddi.
Na'am.
Saboda haka wannan hanya ta farko da Ƙur'ani ya fara ɗauka shine ƙalubalen babu kokwanto a cikin wannan littafi.
Na'am.
Kaga in sanin, saboda Allah ya san cewa ko waɗanda za su fara kaiwa wannan littafi bara ko shakku, to saboda haka Allah ce la raiba fihi. Kaga wannan hanya ce ta farko da Alƙur'ani ya bi, hanyar da ya fara ba kansa makaru tun ma kafin a kare, domin an ce alwiqayatu khairun min al'ilaj.
Na'am.
Wannan rigakafi ne ma, rigakafi ce.
Rigakafi ya fi magani.
Saboda haka idan ma ba ko kuma ya yi shela ya gayyato ƙarya kuke yi yan uba ku taho. Saboda haka duk wannan yake da ta cewa kai izo, Qur'ani ma gayyato ake, wannan duk zai zo in kalubalance shi, to bismillah. Saboda haka a shirye yake, ga fili ga mai doki, a shirye yake da ya kare kansa.
Ga fili ga mai doki.
Shine ya ce la raiba fihi, kuma hudan lil muttaqin, shiriya ne ga waɗanda suke masu jin tsoron Allah.
Na'am.
Duk wannan ike ya taho wajen Alƙur'ani burinsa ya amfana, to Alƙur'ani zai haska masa, zai yi yawa.
Kuma zai samu shirya.
Wal lil ladina amanu hudan wa shifa, shiriya ne kuma waraka ne ga waɗanda suka imani, amma banda waɗanda ba su imani ba.
Hudan wa shifa. Na'am. Waraka ne. Na'am.
Wallazina la yu'minuna fi adhanihim waqr wa huwa alaihim aman.
Wa huwa alaihim ama.
Saboda haka duk mutumin da ya wajen Qur'ani da wata mummunan niyya ta sai ya gano laifin Alƙur'ani, sawa'un a wajen karantarwa Alƙur'ani da abin da Qur'ani yake kira a ko kuma wajen wata ibara, wani lafazi ko wata ma'ana ta Qur'ani yake son sai ya ga aibin Alƙur'ani, to shi ma sai ya tafka babban kuskuren da Allah ba zai wafaka da ba. Domin me? Wallazina la yu'minuna fi adhani waqrun, daidai suke da kurame wannan ba sa ji. Sannan kuma wa huwa alaihim aman, Qur'ani a game da su a rufe ike ba, Allah ba zai buɗa musu wato kunuz, Qur'anin ba zai buɗe musu wasu taskokinsa da abun da ike ciki na ma'ana da na hidaya da na shiriya da kuma na hatta ma'anoni na yare da zauƙi ɗanɗano irin na yaren Larabci da fasaha, ba za su iya fahimta ba.
Taskokin shi ba.
Komai kuma sanin su, komai sanin shi wannan ɗin da ita ɗin da yaren Larabci da wannan shine qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa wal ladina la yu'minuna fi adhanihim waqrun wa huwa ay alqur'ani shi kansa alaihim aman, game da su a rufe iki, idan su ba zai iya ganin daidai na Alqur'ani kuma aibin Alqur'ani ba, kuma ba za su iya, ai za su iya ganin aibu abin da a zaton su aibu ne, amma Alqur'ani ba zai buɗe musu taskokin da za su iya gane cewa ai ba daidai ba ne.
Yaren Larabci.
Yasa da sun zungura Alqur'anin sai Qur'anin yi musu raddi, ko kuma a samu wani izo ice ku ne jahilai, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi, har ma a ɗauko irin wasu irin daga cikin mawaƙansu. Saboda haka irin diwanansu da waƙoƙin, ba ku ji wane ya ce kaza ba, ya ce kaza, ya ce kaza.
Ƙwarai.
Saboda haka Laraba sun san haka. Daman kuma Ƙur'anin nan da yaren Larabawa izo, wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi.
Larabawa ya sauka ƙwarai.
Saboda haka wannan sunna ce ta Allah akan kowanne annabi izo da yaren mutanensa, kamar inna annabi sallallahu alaihi wasallam izo da wannan Alƙur'ani.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan ita ce ɗariƙa ta farko, ma'ana hanya gwadabe na farko na Alƙur'ani da ibi wajen ba kansa kariya ga ainihin mutane.
Na'am.
A hanya ta biyu wajen wato ƙoƙarin gusar da shubuhohi game da shi annabin da izo da wannan Alƙur'ani, shi annabi sallallahu alaihi wasallama, a ta wajen mutane da suke ganin cewar Alƙur'ani annabi sallallahu alaihi wasallama ƙirƙira akwai waɗanda suke da wannan shubuhar.
Sallam. Na'am.
To Ƙur'ani bai yi shiru ba, ya yi ƙoƙarin ƙaryata su, ya yi ƙoƙarin ƙaryata su cewa wannan littafi daga gurin Allah yake, ba yin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba ne, aikinsa shi ɗan aike ne, ɗan saƙo ne.
Mm. Na'am. Gaskiya ne. Ɗan saƙo ne. Na'am.
Saboda haka shi ne Allah yake cewa wala qad na'lamu, hikaya Allah yake ba mu akan abin da su wa'ancan kafirai da suka yi zamani ɗaya da annabi sallallahu alaihi wasallama suke faɗi, wala qad na'lamu annahum yaqulun innama yu'allimuhu bashar.
Innama yu'allimuhu bashar.
Subhanallah, ka ji wani abu na Allah maɗaukakin sarki.
Suna mun sani Allah, haƙiƙa mun sani, in ji Allah. Da kaga kenan tun ana yi ta ƙasa ƙasa, ana yi a ɓoye.
Suna yi a ɓoye.
To shine kuma suka Allah yi istifzazin su ma suka fito din su ce kaza, su ce kaza. Allah ya ce to da sanin mu da kulle kullen da suke na cewar Alqur'ani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani yaro ne daga cikin ahlul kitabi yake sanar da shi, yake koya masa wannan Alqur'ani. Shine to abinda suka manta, shi manzon Allah ummi ne. Abinda aka ce ummi, bai iya rubutu ba, bai karatu ba, bai iya rubuta ba, kuma bai taba karanta wani littafi ba.
Gaskiya ne. Bai rubutu, bai karatu. Ƙwarai.
To saboda haka sannan kuma muƙaddara ma cewa ya iya rubutu, ya iya karatu, wannan ƙur'anin da kuke cewa wani ne koya masa, to shi wancan da yaron da kuke magana ko kuma wannan malam, tun akwai ruwa wasu ce yaro ne, su ce wannan, Allah ya ce lisanul ladhi yulhiduna ilaihi a'jamiyyun.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ala bisa kaddara cewa wannan manzo ya iya rubutu, ya iya karatu, to amma yaya za a yi izo da irin wannan littafi gaya wajen fasaha da balaga da yaren Larabci, bayan wanda kuke cewa yana koya masa ba balarabe ba ne, ba littafin da yake ce ba ajami ne.
Wajen fasaha. Ta yaren Larabci. Ba Balarabe ba ne. Ba ajami ne.
Lisanul ladhi yulhiduna, ma'ana yaren da suke karkata zuwa gare, suke cewa alƙur'anin wannan shi ke koya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a ajamiyun, ba balaraban littafi ba ne, bagwarin yare ne, bai bayan yare ne.
Sosai.
Wa hadha lisanun arabiyyun kuma mubinun.
Gaskiya ne.
Bayan kuma gashi wannan alƙur'anin yaren Larabci ne, yaren Larabcin kuma mai fasaha ta ƙarshe.
Ƙwarai da gaske.
Ba wata fasaha da wani littafi da aka yi yake wannan fasaha. To taya kaga anan misali a hankalce za ga cewa akwai tufka da warwara.
Sosai. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske. Bugu da ƙari kuma shi wanda ake zargi ɗin shi bai ma iya karatu ba, bai iya rubutu ba, balantana a ce sosai.
To sannan kuma abu biyu kenan.
Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik.
To shi wa ma kunta tatlu min qabli min kitabin wala takhutu bi yaminika idhan lartaba al-mubtilun.
Sosai.
Ƙari ne akan wannan ayar Allah yake faɗi a cikin suratul Rum, yake cewa wa ma kunta tatlu min qablihi wa ma kunta tatlu min kitab.
Ƙwarai. Min kitab.
Kafin mu fare maka wahayin Alqur'ani duk sun sani ba wani karatu da kake a wani littafi, ba wani littafi da kake karanta, wala takhutu bi yaminika, kuma baka rubuta shi da hannunka.
Ƙwarai. Sosai kuwa. Ƙwarai. Ƙwarai.
Ice da a ce haka ta faru kafin sauka Alkur'ani, kana zuwa ɗauka karatu wajen wani malami, kowanne irin yare ne ma da shi, ko wajen wani ko wajen wata kana ɗauka karatu, ko an taɓa ganin ka kana rubuta abin da ka karanta ko da ba san malamin ka ba, lartabal mubtilun, mabarnata da sai zaman to su samu ma shakku a ransu. To amma yanzu ta ina za su kirkiri wannan?
Ƙwarai.
Kaga wannan kirkire ne kenan da rashin hankali.
Sosai. Ƙwarai kuwa.
Shi yasa Allah ya ce idan lartabal mubtilun,
Sosai. Mubtilun, na'am. Ya kira su al-mubtilun, masu ɓanna.
mabarnata ne, maƙaryata, saboda babu dalilin wannan.
Ƙwarai. Maƙaryata sosai.
Sau kaga wannan hanya ce da Alƙur'ani zai ƙaryata su, kuma kowa da mai neman gaskiya
Zai fahimta.
zai fahimta.
Ƙwarai.
Iga ce a to wannan naku wasa ne, wannan ya fi ku gaskiya.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Kaga wannan ita ce hanya ta biyu. Hanya ta uku, Alƙur'ani ya ƙoƙarin bayan ya ƙaryata su cewa wannan littafi manzan Allah ya kore cewa annabi koyar da shi yake, da suka ce lisanu wa hadha lisanu arabiyyun mubin,
Suka ce koya mashi akai.
suka ce yawwa. Saboda haka sai Allah kuma madaukakin sarki yake bata waccan da'awa ta cewa daga gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wannan Alqur'ani yake. Ta yaya? Allah yana cewa fala uqsimu bil khunnas al jawaril kunnas wal layli idha as'as was subhi idha tanaffas innahu laqawlu rasulin karim dhi quwwa inda dhil arshi makin muta' thumma amin wa ma sahibukum.
Karim. Inda dhil arshi makin. Thumma amin. Thumma amin. Na'am. Bi majnun.
Wannan abin ya bata waccan da'awar. Annabi sallallahu alaihi wasallama Jibrilu ne izo masa da shi, kuma sannan sai Allah ya faɗi siffofin mala'ika Jibrilu a wannan aya.
Na'am.
Innahu laqawlu rasulin karim, zance ne Wannan izo da shi jakada ne na Allah mai girma, siffar mala'ika Allah ya siffanta rasul kuma karim, sannan zai quwwa, ma'abocin ƙarfi, ba wani shaidani da ya isa biyo ta gabansa, ballantana a ce za a ƙara wani abu ko abin nan.
Mm. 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 Mm.
Zul arshi makin muta'in thamma amin.
Mm.
Saboda haka duk siffofin da kake nema na amanan nan ta zo idda take daga gurin Allah maɗaukakin sarki, kaga Allah ya siffanta shi da ƙarfin da wani ba zai iya tare shi, ƙwace ko ya ƙara ko ya rage ba.
Mm. Ya ƙwace ba.
Sannan shi amini ne, sannan kowa girmama shi ke ina masa biya mutsa fis samawat, mala'iku ma da'a suke ya mala'ika Jibrilu.
Mm. Ƙwarai.
Saboda haka mutum ne, halitta ce ta Allah maɗaukakin sarki mai daraja, mai alfarma a sama, kuma ba wani aljani ko wani shaidani da ya isa tare gaban tinkare shi in ya to da wannan sako.
Mm. Mm. Ya isa ya tunkare shi. Mm.
Sannan shi kuma a hakkin kansa amin, amintacce ne, ba zai iya wani son zuciya ko wani tasarrufi na ba daidai ba wajen ƙara wani abu ko wani.
Mm. Amintacce ne.
Saboda kaga kenan ya tabbata cewa Alƙur'ani wannan ƙarerayi da suke yi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya zo da Alƙur'ani ko ƙirƙirarsa ce, ƙarya ne.
Mm. Mm.
To saboda haka wannan shine a taƙaice hanya ce wacce za mu iya fahimta cewa Alƙur'ani ala kulli hal ya ba kansa kariya, ya ƙaryata waɗanda suke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wani ne yake koya masa, ya ƙaryata masu cewa wannan maganar mutum in haza illa qaulul bashar, kamar yadda suke cewa zancen mutane ne. Allah ya ƙaryata wanda ya faɗi wannan.
Na'am.
Saboda haka akwai hanyoyi da dama waɗanda suke nuna cewa Alƙur'ani akwai hanyoyi da dama da ya bi wajen tabbatar da cewa babu shakku a cikinsa, kuma a shirye yake da ya kare kansa daga dukkan wata ainihin ƙage da ƙazafi da wasu za su yi masa.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. To sai mu koma zuwa ga shi kuma manzon shi wannan littafi, wato Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ta ɓangaren shi, shi ma wani irin wace irin gwagwarmaya ya yi shi ma dangane da wannan aiki na kare shi wannan littafi na Allah subhanahu wa ta'ala.
To ai
Shi ma dai a taƙaice saboda lokacinmu ya ɗan fara ja kaɗan.
abin da isa wakashi za a karanta idan muna da lokaci wata ran a dora daga kan abin da ya riga ya samu.
Gaskiya ne, na'am. Mm.
Mu shai ba mu da wani buri na cewa sai mun kai guri kaza, mu shai dai mu amfana.
Gaskiya ne.
Saboda haka Annabi alaihi salatu wasalam da shi Alqur'ani kowanne da hanyoyi da ya bi wajen baiwa kansa kariya.
Mm.
Yanzu magana muke akan yadda shi Alqur'ani yake ba kansa kariya.
Na'am.
Saboda haka mun tsaya kan maganar yadda Alƙur'ani ya karyata cewa Alƙur'ani zance ne ba na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba ƙirƙirarsa ba.
Mm.
Sannan abin da za mu ɗora kai shine suka da suke yi wa Alƙur'ani ta hanyar da Alƙur'ani ya sauka. Kafirai suna kai Alƙur'ani farmaki, suna kawo shubuhar su abin da suka sani littattafan da suka gabata suna sauka ne a dunkule lokaci guda. Saboda haka suka zo suka zo ba su gane ba wannan irin Ƙur'ani littafi ne wannan, ga yadda aka saba littattafan da suka gabata.
Mm.
Wannan makirci ne na waɗanda suke kafirai da 'yan Yahudawan da suke an gizo su, ai littattafai jumlatan wahida suke sauka a dunkule. Shine wa qala alladhina kafaru laula nuzila hadha alqur'anu jumlatan wahida.
Mm. Na'am.
Dan me ba saukar da wannan littafi Alqur'ani a lokaci guda a dunkule ba?
Mm.
Kaga a nan take sai Allah ya yi musu raddi. Sai Allah ce kazalika, mun yi hakan ne da suke faɗi linuthabbita bihi fu'adaka.
Fu'adak, na'am.
Babban abu saboda mu ƙarfafi zuciyarka.
Mm.
Ba wani abu da isa ake Allah ya haka sai dan ƙarfafa zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Mm.
Warattalnahu tartilan, kuma ya zamanto muna saukar da shi ne a ɗaya a hankali, a sannu a sannu, ba don komai ba, ta ƙarfafa zuciya Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Mm.
Sannan kuma da kallon irin abubuwa da za su iya faruwa na domin shi ne ƙarfa Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Mm.
Wani zai iya zuwa ya tambayi wani hukunci, idan da Qur'ani ya sauka gaba ɗaya to kuma ya za a samu warakar wannan abu da izo, ko kuma wata hadisa ta zo ta auku tana buƙatar hukunci.
Gaskiya ne. Mm.
To duk kaga wannan yana buƙatar Qur'ani ya zo a rarrabe.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma hanya ta yadda za a yi a haddace shi wajen koyarsa.
Mm.
Da kaga wannan hikima a nan ta kaga wannan shubuhohi ne da wasu da ba don a ruwan sanyi Alƙur'ani caje waɗancan mutane da suka kawo wannan shubuha.
Gaskiya ne, ma'ana dai wasu hikimomi ne. Eh. Na'am.
Sannan akwai shubuhar wato abinda Alƙur'ani ya ƙunsa, suna jingina Alƙur'ani cewa tatsuniyoyin mutanen farko ne.
Mm. Na'am.
Saboda haka ciya da suke yi wa qalu asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila.
Bukratan wa asila. Na'am.
Saboda haka ai alqur'ani ta ya zai zama sun kafirai da kan suna cewa tatsuniyoyi ne, irin tatsuniyoyi ne da muka sani irin na waɗanda ba su da waƙi na mutanen da suka gabata.
Mm. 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 Na'am. Mm.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama itattaro aka rubuta masa, shine kuma ake te masa imla'in ta, ana ta masa dare da rana har iyata.
Mm. Subhanallah. Mm.
To shine sai alqur'ani da wal anzalahu alladhi ya'lamu sirra fis samawati wal ard.
Fi samawati wal ard. Mm.
Ka gaya musu ba haka ba ne, Allah ne wanda ya san abin sirrin da abin da yake cikin sammai da ƙasai, shi isa.
Mm. Shi ya saukar da shi.
Domin me? In haka ne, yaya aka yi wannan alƙur'anin abin da zai za su san ba tatsuniya ba ne?
Mm.
Ai akwai abubuwa da suke cikin littattafan ahalil kitabi da su a gurinsu kuma sun san bai iya karatun ba.
Mm. Mm.
To ta yaya ake ba ku labarin abubuwan da suka wuce kamar inda suka faru, kuma ya babba ku labarin kaza zai samu wani, kaza zai afku a rayuwarku, kuma ku ga abin ya faru?
Gaskiya ne. Ƙwarai. Ƙwarai da
Idan a baya ma an yarda wasu zamana, to waɗanda kuma ba su zo ba fa. To saboda haka shine kaga kenan, to lalle abin ina koma zuwa ga wannan isan sirrin sammai da ƙasai, domin abin da Qur'ani ke tattare da shi kenan.
gaskiya ne. Gaskiya ne. Ƙwarai. Kuma in tatsuniya ce, su me yasa ba su zo da ita ba?
Ba su zo da irin wannan ba, kuma ba ma'ana anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi ɗin nan raddi ne, domin ba zai yiwu tatsuniya an san ba waƙi ba ne.
Ƙwarai da gaske. Mm.
To shi duk abin da ya faɗa zai zamanto daidai.
Ƙwarai.
Idan ya ba su labari, yasa Allah yake cewa an ya zo musu da kaza gashi nan kamar inna yake a littafin su.
Sosai. Mm.
Sai Allah ya ce zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayk, tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha.
Nuhiha ilaik. Mm. Kuma min qabli hadha.
Zai ba mutanansa labari cewa an yi kaza a lokacin annabi kaza ko a lokacin kaza, kuma su wa'annan da suke da attaura a hannunsu ko injila sun san akwai wannan abun. Saboda haka kaga kenan aikin wanda isan sirrin sammai ne, isan sirrin kasai da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Sannan akwai hanyoyi da dama da Qur'ani ibi wajen masu cewa alƙur'ani shi'ir ne, waƙe ne.
Mm.
Suna cewa ko su dangana manzo sallallahu alaihi wasallama cewa shi mawaƙi ne.
Mm.
Allah yi musu raddi cewa wa ma huwa bi qawli sha'ir tanzilun min rabbil alamin walau taqawwala alaina.
Ƙwarai. Na'am. Ba'd al-aqawil.
Subhanallah, ka ji wannan hanya da alƙur'ani ya bi.
Mm. Mm.
Annabin ake gaya haka, manzon Allah da a ce raddi ne a gare su wannan aya, da a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ina da dama ta iƙara wani abu ko izo da wani abu, da ma bai faɗi wannan ayar ba, domin narko ce a tattare da shi.
Mm. Ƙwarai.
Da bisa kaddara manzon Allah zai ƙirƙiri wani abu ma iƙara a cikin abin da muke ba'da al-aqawil, wani yanki daga cikin irin maganganu ya zuba su ga namu kuma ya ƙara.
Mm. Sosai. Yin
Shine Allah yake cewa suna walau wa huwa bi qawli sha'ir qalilan ma tu'minun wala bi qawli kahin qalilan ma tadhakkarun.
ma tazakkarun.
Saboda haka can da Allah ya ce ba maganar wannan, sai Allah yake cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil, da ya ƙara mana wani dan zance a cikin wannan littafi,
Mm. Mm.
law taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin, da mun masa riƙon tsauri akan wannan abun, ba za mu yi masa da wasa ba.
Mm.
Thumma laqatana minhu alwatin, sai mun halaka shi, tunda me za mu yanke lakarsa. Ita ce wata jijiya ce da in aka datsiya mutum ita ba zai rayu ba, ita ce take biye da shi tun daga saman sa kasan, san aka yanke ta babu rayuwa.
Mm. Ƙwarai.
Shine laqatana minhu alwatin.
Ƙwarai. Watin, na'am.
Sannan ya ce fa ma minkum min ahadin anhu hajizin, duk sama da ƙasa babu wanda zai iya kwatan manzon Allah inda bisa kaddara zai wannan.
Azizu.
To kaga amma manzon Allah fa izo da wannan, gashi nan muna karanta shi la qiyamis sa'a, e karanta.
Sosai. Ƙwarai, ya karanta shi a haka. Ƙwarai.
Sannan cewa da wacce alqur'ani gashi nan ba na annabi irin raddi manzo sallallahu alaihi wasallama Aisha take da zai ɓoye wani abu na wahayi, da ya ɓoye ayar da take cikin suratul Ahzab, wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa takhsha an-nasa wallahu haqqu an takhsha, akan aurensa da Zainab binti Jahsh.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Takhshan nas. Sosai.
Manzo sallallahu alaihi wasallama duk da soyayyar da yake mata ya ɓoye, amma Allah ya fito yake cewa kana zaka abin da kana ƙaunarta, kana santa, saboda haka auren haƙura manzon Allah kana so saboda soyayyarka da kake a Zaidu, saboda haka ka haƙura da ita kaza kaza kaza.
Mm. Mm.
Ma'ana Abin da yake ɓoyewa a ransa Allah yake cewa kana ɓoye abin da Allah zai bayyana shi. Wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi. A ran kana ɓoye abin da Allah zai bayyana a duniya.
Na'am.
Manzo Allah da sai ya ɓoye wannan.
Anan Allah yana magana akan soyayyar da shi manzo asali yake ma Zaidu bin Thabit ne ko ita Zainab?
A'a,
Saboda bayanin kamar bai fito fili yadda ya kamata ba.
ai ka san Allah yana cewa wa ma kana min mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa man ya'si Allah wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubinan. Wa idh taqulu lil ladhi an'ama Allahu alayhi wa an'amta alayhi amsik alayka zawjaka wattaqillaha wa tukhfi fi nafsika.
Wa an'amta alayhi.
To akan auren annabi sallallahu alaihi wasallama tun farko ina wato akwai kisoshi, labari ne mai tsayi, wasu suna jingina cewa annabi, musamman yan shi'a alaihim la'inullah, suna cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga Zainab ne tana wanka, iji soyayyarta ta shiga ransa.
Subhanallah.
Wannan hasha lillah, wannan kwata-kwata bai kama da manzo ba, bai dace da tsarkin annabta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da Allah yake magana a tun farko yana son Zainab, amma ya haƙura da Zaidi ya aure ta.
Na'am.
To saboda haka shine matan nan, shi kuma Allah ya hukunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mijin Zainab binti Jahsh tun a saman bakwai. To saboda haka Zaidi da kansa ba tare da manzon Allah ya nuna yana son Zainab ba ko yana da buƙatar ya aure ta, saboda haka iji dai zai rabu da ita.
Na'am. Na'am. To amma wancan magana ta cewa tun farko yana son ta din, menene ingancin wannan magana a karmakalla?
Kamar ya kenan?
Shin magana ce da ta tabbata cewa eh tabbas shi manzo sallam yana son ita Zainab kafin aurenta da Zaid bin Thabit?
To da yawa dai wasu malaman suna ganin ba ta da inganci ita ma, saboda haka kawai shi Allah maɗaukakin sarki ne ya hukunta kawai Zainab zai aure ta.
Na'am.
Saboda haka amma duk da haka a ransa ibarwa baya son i fito da wannan abu.
Na'am.
Saboda haka maganar aurenta ba maganar soyayyanta ba, maganar auren nata ike ɓoyewa a ransa.
Na'am.
To shine wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi, shine abin da Allah yake bayyanawa.
Na'am.
Ya ɓoye a ransa, amma Allah maɗaukakin sarki ya fito da maganar aurensa da Zainab, abu ne muƙaddari, Allah ya riga ya rubuta ya sama, shine abin da yake kai. Saboda kuma bai zo ya ce da Zaid sake ta ba, Zaid da kansa tasu ta gamo shi zai sake ta, zai saki ta Zainab. Saboda haka amma manzo Allah ya yake ƙarfin halin cewa me, ka riƙe matarka ka zauna da ita kai haƙuri. Shine wato yanzu taqulu alladhi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqillah.
Na'am.
To shine Allah ya ce wa tukhfi fi nafsika ma Allahu mubdi. To wannan abin ni da nake so in kai shi dai a ƙarshe, wannan abu da ya faru, idan da manzon Allah zai ɓoye wani abu na wahayi to da ya ɓoye wannan.
Na'am. Na'am.
Kaga kenan ya tabbata cewa alqur'ani manzon Allah dan ai in alaika illa albalagh, kamar yadda Allah yake cewa ba abin da yake kan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai isarwa.
Shi ɗan saƙo ne. Na'am.
Saboda haka wa ma'alar rasuli illa albalaghul mubin.
Na'am.
Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana tana da nauyi, amma ba yadda zai siya isar da saƙon Allah, ko akan kin kansa ne, ko akan wani, ko akan wane ne.
Na'am. Na'am.
To saboda haka manzon Allah, Allah yake cewa innaka la tahdi man ahbabt walakin Allah yahdi man yasha.
Insha na'am.
To saboda haka kaga wannan duk ina nuna maka cewa kenan lalle wannan alqur'ani annabi ba sallallahu alaihi wasallam ba shi da hannu a cikin sa, kuma ya tabbata da ƙarshe wannan littafi huwa min indillah, daga gurin Allah madaukakin sarki yake a ƙarshe.
Na'am. Na'am.
Dole musallama kenan.
Na'am. Ina ga lokaci yayi akan kalla da ya kamata mu dakata. In Allah ya kai mu shiri na gaba sai mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allah. Domin ana nuna mun cewa lokacin da aka tanadar mu shirin ya zo ƙarshe. Muna ba da haƙuri, in Allah da a shiri na gaba za mu ɗaura daga wannan gaba in Allah yadda. A masu kallon mu da sauraron mu duka duka a nan lokaci ya mana halin shi. Muna godiya ga shi baƙon namu Malam Ismail akan wannan gudunmawa da kuma lokacin shi da ya bayar wurin wato ainihin tafiyar da shi wannan shiri namu yadda ya kamata. A madadin su sauran abokan aiki da suka taimaka wurin kawo muku wannan shiri kamar yadda kuke ganin shi, muna godiya ga malam, kuma muna godiya gare ku, muna muku fatan alkhairi. Sai Allah ya sake sada mu a cikin shiri na gaba insha Allahu. Kafin wannan lokaci nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. ‘Ya'yan uwa ku sani ƙur'ani mai tsarki, saƙo ya zam daga jalla maɗaukakin sarki.
Zuwa ga bayi dan sha'anan su yayi sauƙi, da nufin su bi shi gaba ɗai kar ya zamsinki, domin su shirya tuba su zamo batattu ba.